Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki, mu muna roƙonka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya mu a wannan ɓangare na harkar bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye da furanni, kai har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ya za a sarrafa ganye iri kaza, ko ciyawa iri kaza, ko saiwa iri kaza, ko fure iri kaza, yaya za a sarrafa shi ya zame mana magani, ya magance mana cuta iri kaza a cikin jikinmu, ya magance mana cuta iri kaza a cikin jijiyoyinmu, ya magance mana rashin lafiya iri kaza a cikin kwakwalenmu. Wannan shine nazarin da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, na sha faɗi cewa babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Wannan cibiya ta Dan Fodiyo, a kullum muna nan muna gudanar da ayyukanmu na ganawa da marasa lafiya akan darura iri daban-daban, akan rashin lafiya iri daban-daban. To har ila yau wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna da wani ofishin diddai a cikin garin Kano, a nan unguwar Gama, wato Gama A. Muna nan kan titin Audu Utai, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sasib. Kamar yadda muke da wani ofishin dai a cikin garin Kano, a nan unguwar Badawa, muna nan kan kwanar Badawa, titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Dukkanin waɗannan gurare da na faɗa, yan uwa, a kullum suna buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin masu ganawa da marasa lafiya, kuma a baka magani akan dukkanin abin da ke damunka. Muna ba da gudunmawa ne a harkar rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri, ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sammu, ko cutan farfadiya, ko taɓin hankali, ko mutuwar ɓarin jiki, ko kuma rashin samun aure a gurin budurwa, ko rashin samun aure a gurin bazawara, ko kuma rashin ƙarfi a gurin ɗa namiji. Ba ka da ƙarfin da za ka iya gamsar da iyalanka, ba ka da ƙarfin da za ka wadata iyalanka ta ɓangaren mai, ta ɓangaren mu'amala. To duka wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Center, aikinmu ne mu taimake ka, mu agaza maka, mu warware maka wannan matsala da izinin Allah ta'ala, ko maka samu lafiya. Bayan Allah, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, har ila yau muna da wani ofishin a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake kan titin Kiyawa. Kai dai kurin ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. In ka je a garin Gumel da ke jihar Jigawa, a nan kwanan Sultan Karkar, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kuma muna ba da magani akan rashin lafiya ko wani iri. To bayan Allah, har ila yau idan ka je garin Katsina, duk dai a nan Najeriya kenan, in ka je garin Katsina, a nan ƙofar Kaura, ka ce ina ne titin Sharar 5, muna nan daura da farin masallaci a garin Katsina. Shi ma wannan ofishin kullum yana buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. In ka je kuma mutanen Nijar, to mun buɗe sabon ofishinmu a nan garin Yamai kenan, wata unguwa mai suna Orange Plateau. Muna nan gidan Sayyida Zahra'u, nan ma muna ganawa da al'umma, muna ba su magani akan rashin lafiya kowane iri.
Kuyo, Malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
To yan uwa, duka waɗannan gurare da na riga na faɗa, da ke garin Kano, da garin Dutse, da garin Gumel, da kuma garin Katsina, duka waɗannan gurare a kullum suna buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin. Muna ganawa da mabukata a kullum.
Muna ba su magani akan dukkan abin da ke damun su. Sannan kuma ga mutumin da ba zai iya zuwa ya same mu ba, idan ka buɗe wayarka ta hannu ka nemi YouTube, in ka buɗe YouTube ka nemi Dan Fodiyo Islamic Health Center TV, a nan ma za ka ganni ina ta yin bayani akan itatuwa iri daban-daban, akan ganyaye iri daban-daban, yadda za a sarrafa su su zama magani a magance rashin lafiya iri kaza, cuta iri kaza da kuma cuta iri kaza. Har ila yau kuma a duk inda kake, idan ka bugo mana waya muka tattauna da kai, za mu iya ɗaure maganin ka, mu haɗa maka shi, mu aiko maka da shi, kuma sai ya sadu da kai, kuma ka yi amfani da shi ka samu lafiya akan dukkan abin da ke damunka. Yan uwa, kar manta cewa binciken mu da nazarin mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center duk a cikin Alkur'ani da hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kullun nake karanto mana ayin Qur'ani inda Allah subhanahu wataala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar daga Alkur'ani abin da yake waraka ne ga mu'minai kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa da hasara. Wannan shi sa muke cewa shi Alkur'ani a karan kansa magani ne. Ana sarrafa Qur'ani a karanta shi, ko dai a karanta ruƙuya, musamman ga mutumin da aljanu suke damunsa, ko mutumin da sihiri ya kama shi, ko sammu ya kama ka, ko kulumboto ya kama ka, ko kuma kana fama da 'yan hasada sun dabaibaye ka, sun kewaye ka, rayuwarka ta taɓarɓare, baka samun ci gaba a harkarka ta kasuwanci, baka samun ci gaba a harkar aikinka na gwamnati, ko kuma baka iya tanajin komai, ko kuma baka iya ajiye komai, ko kuma a'a, ke budurwa ce amma an jefe ki, samun aure ya gagare ki, ko kuma ke bazawara ce amma an jefe ki, samun aure ya gagare ki, ko kuma ke uwar gida ce amma ba kya samun haihuwa, ko kuma ke amarya ce amma ba kya samun haihuwa kuma ba kya samun jituwa da mai gidanki, ko kuma a'a, kai ne mai gidan amma dai baka iya gamsar da iyalanka. To duka wannan a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center aikinmu ne mu taimake ka, mu baka magani ka samu lafiya ta hanyar me? Ta hanyar amfani da Alkur'ani mai girma ko kuma al'ashabu wanda ba ta tuɗibiya, itatuwa da ganyaye irin na magani. Bayan Allah, har ila yau a cikin hadisi ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayan Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi yasa a kullum muke kalubalantar mutanen duniya cewa a daina cewa wai akwai wata cutar da bata da magani. Mu a tarbiyyar mu ta addinin musulunci, abin da ma'aikin Allah ya ce da mu shine likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba to bai san shi ba. A matsayinka na wanda bai sani ba, kada ka ce babu. Kai dai kai ne baka da shi ko kuma iliminka bai kai ba, to sai ka tambayi masana. Kuma da man ka'idan ilimi shine fasalu ahlu zikir in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana akan abun da ba ku da ilimin sa. To yan uwa, mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, akan cuta kowace iri, har cututtukan da ake cewa ba su da magani, ba a warkewa. Mu dai idan ka zo gurin mu za mu ba kuma za ka warke da izinin Allah ta'ala. Ta wace hanya? Muna yin amfani da itatuwa ne, muna yin amfani da ganyaye ne, muna yin amfani da furanni, kai har ma abincin da muke ci. Zan iya gaya maka ka nemi abinci iri kaza, ka nemi abinci iri kaza, ka sarrafa shi, ka haɗa shi. Misali in ce da kai ka je ka nemo tumatir, ko ka nemo green fefe, ko kuma wato ainihin sweet fefe, ko ka nemo alayyaho, ko ka nemo wato ainihin lettuce, shine ganyen salad. In gaya maka yadda zaka sarrafa su, ka markaɗa su, ka samar da ruwan su akan cuta iri kaza, musamman cutukan da ake yayatawa a duniya cewa ba a warkewa. To duka wannan akwai maganin su a cikin itatuwa. Kazalika
Kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Akwai mashhurin malami, waliyin Allah, mujaddadi na addinin musulunci, shine Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma yake cewa: idza rumta shurba shayi fasharifu ahdara wa na'imhu bin na'ana sukar fa qallila. Bawan Allah, idan kana so ka sha shayi, fasharifu ahdara, ka nemi koren shayi, shine green tea, wa na'imhu bin na'ana, sannan ka hala shi da ganyen na'ana, sukar fa qallila, sukari ya zama dan kankani. Kazalika akwai babban malami shi ma al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam, shi kuma yake cewa: wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa, ko wani haki ko ganye, fiha sirrun min asrarillah, Akwai sirri na musamman da Allah Ta'ala ya ajiye a ciki. To yan uwa, mu wannan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, dukkanin binciken mu dama akan itatuwa ne da ganyaye da furanni da abincin da muke ci, kuma musamman dogaron mu shine Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun malamai magada annabawa. Da yan uwa, a wannan mako zan ɗauko mana a ɗurƙul wiqa'iyya, hanyoyin rigakafi, wanda daman can mun fara sai muka yanke. To a yau zan sake kawo mana nukuda na biyar, hanyar rigakafi na biyar, wanda ɗaukacin likitocin duniya suka yi ittifaki cewa idan mutum ya kiyaye wannan a ɗurƙul wiqa'iyya, hanyoyin rigakafi, to zai tsira, zai kuɓuta daga fadawa cikin tarkon rashin lafiya kowane iri. Abu na biyar shine aka ce ijtanibir ra'ihatin natina wal gubaru wa dukhan. Dan uwa, ka kaucewa, ka nisanci a ra'ihatul natina, wari ko ɗoyi, wal gubar da kuma ƙura, wa dukhan da kuma hayaƙi. Dukkanin waɗannan ka kauce musu, ka rabu da su. Idan ka kauce wa ƙura da wari da ɗoyi da hayaƙi, ka kauce musu, ko shakka babu shi ma wannan hanya ne na me? Na rigakafi. Abin da Turawa ke cewa "Prevention is better than cure", rigakafi ya fi me? Ya fi magani, in ji Bahaushe kenan. To shine Laraba ke cewa alwiqayatu khairun min ilaj. To wannan shine durqul wiqa'iyya na biyar a cikin silsila wiqa'iyya da muke kawo yan uwa a kowane mako. Dan me? Dan idan muna bin wannan, to za mu tsira da lafiyar jikinmu, ba ma sai mun nemi magani ba. To yan uwa, kar manta cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani ne akan rashin lafiya kowane iri: shafan aljanu, sihiri, sammu, cutan farfadiya, rashin samun miji ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga ainihin uwar gida ko amarya, rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci, ko kuma taɓarɓarewar kasuwancinka ko lalacewar kasuwancinka, baka iya tanajin komai, baka iya ajiye komai akan an maka sihiri ko sammu ko hasada. To wannan shine aikin da muke gudanarwa, kuma za mu iya tura maka magani a duk inda kake. Yan uwa, kar manta cewa babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kai dai kurin ka ce ina ne Dan Fodiyo Islamic Center. Sai kuma garin Katsina, muna nan Ƙofar Ƙaura, titin Sharar 5, daura da farin masallaci. Sai kuma garin Yamai, muna nan Orange Plateau a gidan Sagida Zahra'u, da kuma sauran inda na riga na faɗa, kamar garin Dutse, kamar garin Gumel, kamar garin Bada, unguwar Badawa a cikin garin Kano, da kuma unguwar Gama. Bayan Allah, zan dakata a nan, amma masu neman saduwa da mu ta hanyar waya a kira lambar waya kamar haka: akwai 08035596017, da kuma 08023633128, sai kuma 08067272451.
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Sai mako na gaba idan Allah ta'ala haɗa mu. Sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kuma sarkin malamai, sannan garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Nake cewa sai mako na gaba idan Allah ta'ala ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.